Rigima ta ƙara ƙamari a tsakanin wato Abba Kabir Yusuf da kuma jam'iyyar APC, musamman ma a Kano. Wannan dai ya biyo bayan tun bayan da wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito da wasu kalamai inda yake mai kira da gwamnan da ya taimaka ya dawo jam'iyyar APC. Sai dai tuni aka fara maida ma wato shi asalin Abdullahi Umar Ganduje martani akan irin wa'innan kalamai da yake faɗi. Wannan dai ya biyo bayan abubuwan da suka faru, musamman ma a lokacin da aka gabatar da shari'a a jihar Kano. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallon cewa wato Abdullahi Umar Ganduje bai kamata ya kira wato Abba Kabir Yusuf a matsayin shi na gwamna mai cikakken iko da cewa ya dawo jam'iyyar shi ba, domin kuwa a wannan lokaci wasu na ganin cewa kamata ya yi Abdullahi Umar Ganduje ya nuna yana roƙo ne, musamman ma a wannan lokaci da shi wato shi madugun tafiyar wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya kira Abba Kabir da Yusuf cewa suna roƙon shi da ya dawo jam'iyya. Tuni dai wasu suke korafi akan wa'innan kalamai da wato shi kanshi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda wasu ke kallon cewa babu girmamawa akan wa'innan kalamai da shi Abba Kabir Yusuf ko kuma shi Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa ma Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, inda suke mai kalubalanta shi da cewa a matsayin shi na wanda aka kirawo su, wato shi Ahmad Bola Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, ya turo shi ne ba don komai ba don a yi sasanci domin a gyara. To amma sai dai irin kalaman da yake faɗi ba kalamai ba ne wa'inda za a samu sasanci ga tsakanin ɓangarorin biyu, inda suke mai cewa wannan abubuwa da yake yi musamman ma ba shi ba ne Ahmad Bola Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, ya turo shi, ya turo shi ne domin ya zo wato ya haɗa kan jam'iyyun tsakanin jam'iyyar NNPP da APC domin a samu ci gaba, kuma sannan a samu wato a kawo ƙarshen wannan tsamin dangantakar da ke faruwa a tsakanin shi da wato da Kwankwaso, wanda ake ganin cewa a wannan lokaci dabin da ke tsakanin Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje dabi ne mai zafi. Tuni dai wasu ke kira da cewa kamar yadda Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, yake magana, ya buɗe baki yana mai cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan dambarwa ta siyasa da tsamin dangantaka da ke faruwa a tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da shi da madugu uban tafiya wato Kwankwaso. Tun dai wasu ke ganin cewa wannan abu ne mai kamar wahala, kuma abu ne wanda ba lallai ba ne ya yiwu idan aka yi duba da irin yadda wato ɓangarorin biyu kowanne baya so a samu fuskantar fahimtar juna a tsakani, inda kowa yake kallon shi sarki ne. Shi yasa ake ganin cewa da wuya ne a wannan lokaci a ce an samu wato dama ko kuma an samu damar haɗa kansu. Wannan ana ganin cewa abu ne wanda ba mai yiwuwa ba. Tare dai ake ganin cewa idan har aka ci gaba da tafiya a siyasar Kano a haka, to babu ranar da za a samu fahimtar juna a tsakanin Ganduje da Kwankwaso. Sai dai kuma tuni wasu ke ganin cewa suke fatan alkhairin cewa ya kamata a kawo ƙarshen tsamin dangantaka da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu. Wannan dai rigima ta samo asali ne tun bayan lokacin da suka haɗa inuwa ɗaya a tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da Kwankwaso. To tun daga wannan lokaci dai wannan rigima take tafiya, kuma har yanzu rigimar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Abin da dai ake jira a gani shine, musamman ma a wannan lokaci, shin yaushe ne za a kawo ƙarshen wannan rigima, tun da Ahmad Bola Tinubu ya saka baki, amma har yanzu ba a gano bakin zaren da za a samu fahimtar juna a tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da Kwankwaso? Abin da jira a gani, shin ko wannan cin dambarwa Ahmad Bola Tinubu zai iya kawo ƙarshen ta?